Tambaya na farko ce, Bismillahir rahmanir rahim. Yace ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya tsara wa malam lafiya. Yace tambaya ta nan shine, na ga yawancin masallatanmu, wato na Ahlus sunna, idan an tayar da sallah a raka'ar farko, sai in ga idan liman ya ɗago zai kawo raka'a ta biyu, sai yawancin mamu su zauna kamar za su yi zaman tahiya, sai kuma su miƙe. Sai ke tambaya ce, malam, yaya abin yake, sunna ne yin hakan ko kuma? Allah ya maida malam gida lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan zama da yake shine zaman da malaman fiqh suke ce masa zama na jalsatul istiraha ko jilsatul istiraha, wato zaman hutu. Duk da yake zama ne wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi shi a cikin sallah, don haka ibada ne, ba za a ambaci da zaman hutu ba. Za a ambaci shi a matsayin cewa wata ibada da manzon Allah yake yi yayin da yake sallah. To batun shi wannan zama bayan mutum ya tsago daga sujuda ta biyu kafin ya miƙe ya kawo raka'a ta biyu ya yi wannan zama, malamai sun tattauna akan shi wannan zama ne, kamar al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik bin Anas, Ahmad bin Hanbal sun tafi kan cewa lalle wannan zama din gairu mashru, ba shar'antacce ba ne. Suke cewa manzo Allah ya yi shi ne bisa uzuri, saboda jikinsa ya yi nauyi da sauran al'amura masu kama da wannan. Amma ba wai manzo Allah ya yi wannan zaman ba a matsayin cewa sunna ne daga cikin sunnonin sallah. Suka ce saboda haka idan ka ɗago daga sunna ta biyu kawai sai ka miƙe tsaye. Mun gane da kyau? Amma al-Imam Shafi rahimahullah ya ce a tunda manzo Allah ya yi to ya tabbata a matsayin sunna mustahabba mutum zai yi, sunna ce a ba su mutum yayi. Amma mutum bai yi ba, ba za a ce sallar ba ta yi ba, sai dai a ce ya rasa ladan sunna ta jalsatul istiraha ko jilsatul istiraha. Wanda wannan mazhabi na Imam Shafi'i shine abin da yake daidai, saboda hadisi na Abu Sulaiman Malik bin al-Huwairith wanda yake cikin Sahihi Bukhari da yake nuni akan haka ne. Ina ba ta mana ganewa. Saboda haka zama ne wannan na sunna, lalle ana buƙatar mutum yayi. In sallah ce mai raka'a biyu to kaga a raka'ar farko zai kenan, in sallah ce mai raka'a uku haka a raka'ar farko zai, tunda da raka'a ta biyu akwai zaman tashiya, haka raka'a ta uku kuma nan ma akwai zaman tashiya, sai sallama kamar sallar magariba kenan. Sallah mai raka'a huɗu kuma zai yi a raka'a ta biyu, sannan kuma zai a raka'a ta farko, zai a raka'a ta uku yayin da zai tashi zuwa ga ainihin raka'a ta huɗu. Muna ganewa da kyau? Wannan shine, wallahu ta'ala alam.